'Yan siyasar Najeriya da ke kan ƙadami tun daga shekarar 1999. Tun daga lokacin da Najeriya ta koma mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, akwai wasu fitattun 'yan siyasa da ke kan ƙadamin mulki tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, kuma ba a daina yi da su ba. Jamhuriya ta huɗu ita ta ƙyanƙyashe 'yan siyasa da dama. Wasu sabon yanka ne, wasu kuma jamhuriyar ita ta gaje su daga jamhuriya ta biyu da ta uku. Sai dai wasu sun yi fice na ɗan lokaci kafin su ɓace daga fagen siyasa, yayin da kuma wasu suka kasance ana ci gaba da damawa da su a ɓangarori daban-daban na siyasa na mulki, kuma har yanzu ana kan damawa da su. Sai dai yawanci sun kasance suna sauya jam'iyya ko ɓangare ko a siyasa ko kuma a harkar mulki. Yayin da ƙasar ta Najeriya ke tunkarar wani sabon zaɓe, ga wasu daga cikin fitattun 'yan siyasa da suka kasance ana damawa da su tun daga shekarar 1999 kuma har yanzu ba su gajiya ba. Bayan kusan shekaru 27 da fara jamhuriya ta huɗu, wasu na mulki, wasu na adawa, wasu kuma suna taka rawa a bayan fage. Waɗannan mutane har yanzu suna daga cikin fitattun 'yan siyasan Najeriya. Duk da cewa ba a shekarar 1999 ya fara siyasa ba, amma lokacin da aka dawo da mulkin farar hula a shekarar 1999, Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamnan jihar Lagos, inda ya yi wa'adi biyu a shekara 8 a jere. Bayan ya sauka daga kan mulki a 2007 ne ya jagoranci muhimmiyar rawa wajen kafa jam'iyyun AC da ACN, kuma ya kasance jigo wajen kafa jam'iyyar haɗaka ta APC a shekarar 2013, inda har ya zama jagoran jam'iyyar kuma suka samu nasarar kifar da gwamnatin PDP a shekarar 2015. Atiku Abubakar yana daga cikin 'yan siyasan da suka fi daɗewa suna tashi a siyasar Najeriya. Ya yi mataimakin shugaban ƙasa a gwamnatin Olusegun Obasanjo daga 1999 zuwa 2007. Tun bayan nan kuma ya ci gaba da kasancewa cikin manyan masu neman kujerar shugaban ƙasa. Ko da yake bai sake riƙe wani babban mukamin gwamnati ba tun daga lokacin, amma ya ci gaba da kasancewa cikin manyan 'yan adawa masu tasiri a siyasar Najeriya. Rabiu Musa Kwankwaso yana daga cikin waɗanda suke da tafiyar siyasa mafi ƙarfi, musamman a arewacin Najeriya. Ya zama gwamnan Kano a shekarar 1999, daga bisani ya zama ministan tsaro. Sannan ya sake dawowa a matsayin gwamnan Kano a shekarar 2011. Sannan ya shiga majalisar dattawa kafin ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023.